Jama'a, a natsu a saurara, DJ a kashe sauti. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Masu watan motar da Allah ku rufe sautin. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyin. Mai girma, mai daraja, His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris, Gwarzon Daular Usmaniya. Mai girma gwamna hannun damansa, Darakta na Wazirin Marafara Tattalin Dr. Usman Sani Tunga, Malama Gwandu. Mai girma MD Nama, Injiniya Ahmad Faruk. Mai girma mai ba gwamna shawara na musamman kan harkokin siyasa da wutar lantarki, Dr. Kabiru Sani Jibin. Ƙanin mai girma Alhaji Shehu Idris, NUT, a kwamishinoni da masu bawa gwamna shawara na musamman da suke halarce, shugabannin ƙungiyoyi daban-daban da suke halarce a nan, jama'a maza da mata, assalamu alaikum. A farko muna muku lale marhaban da ya zuwa a fadar gwamnatin jihar Kebbi domin yin wannan tattaki na mutum miliyan 1 domin nuna goyon baya da girmamawa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi. Your Excellency, kamin ka iso a nan, mun diba ƙungiyoyi da suke halarci a nan sun fi ƙungiya 1000, sana'o'i daban daga bangarori daban-daban na jihar Kebbi sun fito domin su goyi bayan ka. Saboda haka, kafin mu ci gaba, kamar yadda al'adar mu take a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna, komai za mu yi mukan fara shi da addu'a domin Allah ya kama mana mu yi nasara. Allah Mustapha, sai kai mana addu'a a dangane da wannan.
اللهم اصرف دكتور ناصر إدريس قولا شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته. اللهم افتح دكتور ناصر إدريس قولا أبواب الخيرات والبركات. اللهم دكتور ناصر إدريس قولا عزيزا ومعينا ونصيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allahumma amin. Allah ya karɓi wannan kyakkyawar addu'a ta. Mai girma gwamna, mai makarantun gwamnati, shugabannin ƙungiyoyin jama'a maza da mata, yanzu kuma lokaci ne da za mu saurari jawabi na jigo wanda ya jagoranci wannan tattaki, wato Alhaji Kabiru Sani Jai, Dr. Kabiru Sani Jai, mai ba gwamna shawara na musamman kan harkokin siyasa da wutar lantarki, sai in ce bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. APC! APC! Jama'a, ban ji ba. APC! Kauran Gwandu Populous Vote! Kauran Gwandu Populous Vote! Kauran Gwandu Populous Vote!
Mr. Project, Full Support Organization. Jama'a,
Shugaban ƙasa muka fata.
Assalamu alaikum. Mai girma gwamnan jihar Kebbi,
Shugaban ƙasa ne muka fata, Kauran Gwandu.
Wannan gaskiya, wannan amana, wannan adalci. Ina ka fito aikin Allah, ina za ka na aikin Allah. Bakin kuwa kowa ka bashi. Mai girma gwamna, wannan tattakin da ka gani, tattaki ne na masoyanka gabas da yamma, dama da hauni. Idan ka diba duka waɗannan mutane masu son ka ne, masoyanka ne, masu yin ka ne tsakani da Allah.
Shugaban ƙasa muka fata.
Ba wanda mun ka ba ko sisin kwabo domin hizo wannan taron, ya an bashi bashi faɗi. Girma gwamna, ana iya tara taro ko babu sisin kwabo. Da haka wucewa ta yau da
Abu Zaidu! Abu Zaidu!
200 ko 300 za a mai taro, ƙarya ne. Waɗanda masoyanka na tsakani da Allah, duk wanda bai son ka ba ka gane wurin ga. Kuma duk wanda an da wata alaƙa ta munafuci ba ka gane wurin ga. Da haka mutane ne tantagaryarsu masu buƙata da kai, masu yabon aikinka na alheri, masu son ka ci gaba, masu son koma karo na biyu da Allah. Kuma ko ba haka ba ne? To mai girma gwamna, duk ƙungiyar da ka sani jihar Kebbi, wallahi mun gayyato su domin su ba da goyon bayan su da nuna irin jagoranci da yake na adalci, da yadda kake gyara ƙasashenmu kuma kake mutunta mutanenmu.
Shure su Kauran Gwandu.
Gwargwadon jihar Kebbi an samu alheri gwargwado, kuma ana cikin kan samu ne.
Tinubu ya gama sai Sai kai
Kuma insha Allah ana nan tare da alherin nan. Duka ƙungiyoyin ga idan muna da lahiya, sai kun ga mai girma gwamna ya taimake ku ɗaya bayan ɗaya insha Allah. A Najeriya, mu ne adda gwamnan inda in ya alkawali shi na cikawa.
Babu iri
Mu ne adda gwamnan da ba shi ƙarya. Mu ne adda gwamnan da ya fake amana. Amma matsalar gwamna guda ta sa mushi. Amma shi na wucewa. Amma shi na wucewa. To, da haka ga jama'a, mun kawo ku bisa ga amincin Allah ga mai girma gwamna, don shi gane cewa suna da jama'a masu iya ci mai zaɓe a kowane hali. Kuma duk wanda ya ba ku amana, mun tabbatar da cewa za ku riƙe wannan amana domin a cimma nasara. Don haka muna roƙo wannan danƙon zumunci da Allah ya haɗa mu da ku, Allah shi ƙara haɗa mu a gidan aljanna. Allah shi jagora. Mai girma gwamna, Allah shi ba shi lafiya. Allah shi ba shi ƙarfin gwiwa da zai ci gaba da ayyuka na alheri. Baɗi a ba mu taki, wata shekara a ba mu taki. Manoma, ba ku ce kun gode ba. Ba jiya ba. Sannan an ba da canji, ba za a ce an gode ba. An amfana matasa, an ba su kuɗi da cijawa, an ba su, an ba ƙungiyoyi. Yanzu abin da ya rage saura 'yan NATO da 'yan NURTW. Insha Allah mai girma Allah shi mai jagora. Zan taƙaita a nan saboda mu ba da girma da dama shi ɗan ce wani abu ga magoya bayansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. APC.
Mai capacity gwamna.
Masha Allah ta'ala, matasa mu tafa wa wannan gwarzon shugaba da ya tara jama'a domin wannan gagarumin shiri. A yanzu kuma lokaci ne da zan yi kira ga mai girma kwamishina na ma'aikatar watsa labarai ta jihar Kebbi, Honorable Yakubu Ahmad Birnin Kebbi mai bindiga, domin shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a wajen wannan taro. Honorable Commissioner.
Shugaban ƙasa muka fata. Da Tinubu ya gama sai
Honorable Commissioner idan yana kusa.
Da Tinubu ya gama sai
A bari je ga mai jawabi na gaba, wato a Honorable Commissioner na ma'aikatar ayyuka ta jihar Kebbi, Jigo ne a siyasa na jihar Kebbi, kuma yana ɗauke da matasa ba dare ba rana, wato Honorable Engineer Abdullahi Faruk Muslim.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, idan na faɗi a maimaita. In nace Ƙauran Gwandu a ce ikon Allah. In nace Ƙaura zalla a ce 4 plus 4. Ƙauran Gwandu! Ƙauran Gwandu! Ƙaura zalla! Ƙaura zalla! Nace ga ba su jiya ba. Ƙaura zalla! Alhamdulillah, alhamdulillah. Mai girma gwamna.
Tinubu ya gama sai shi. Shi
Gwamna.
Shugaban ƙasa muka
mai sa'a. Gwamna mai faɗa a cika. Mai girma gwamna, daga nan har roundabout duka masoyanka ne, ga su nan bila adadin. Abinda SA na political affairs ya faɗa, Kabiru Jahil, gaskiya ne. Idan akwai soyayya, to jama'a komi za su sadaukar. Saboda haka aikinka, halinka ya jawo maka.
Gaskiya dai.
Ka nuna ƙarara kai shirye kake ka zo ka ba da shugabanci na adalci, na kawo ci gaba a jihar Kebbi. Duka sassa na jihar Kebbi baka ƙyale kowa ba, kowa na da kowa, baka yi wata wata ba, ka fara aiki tun baka da kwamishina.
Shugaban ƙasa ɗaya muka
Jama'a, abin da ba ku sani ba nika so in faɗi.
Alhaji Kabiru Jahil.
Ina cikin cabinet ɗin shi.
Tuta ya gode.
To amma ku sani duk aikin alheri da kun ka gani tunani ne na. Mu namu ya faɗa, mu ko mu yi biyayya mu tabbatar da an aiwatar. Mai girma gwamna, kai ɗaya aka samu. Duka gwamnonin da aka yi, ka zauna da su, ka karance su, ka ga alherin da sun kai, sannan kuma ka ga gibin da annan. An yi gwamna ɗaya, an yi biyu, an yi uku, ko ba haka ba ne? To daga nan sai kuma shi Allah ya kawo shi ya yi muna zaɓi.
Allah shi ma shugaban ƙasa.
To zaɓin da ya yi muna, jama'a, mun ga amfani ne. Jama'a, babban birnin jiha gada ana yi muna gori kamar local government headquarter take. Shi yanzu ana haɗe haka ne? Jama'a, ina na Yawuri? Shin yanzu Yawuri ba ta samu sabon yanayi ba? Na Argungu sun yi kowa sani. Ana na ana aiki. To ba a samun kura sai an tadda kura. Nan gaba kaɗan da ku da Birnin Kebbi za ku zama bai ɗaya. Sabon titi, ga sola, sannan kuma kun zama alƙarya. Insha Allah, mai girma gwamna ko jiya ya sake nanata cewa in akwai hanya guda da yake ji a rai ne ya yi ta, ita ta wadda da za ta kai mu masarautar Zuru, daga Koko har Mahuta, har Dabai, har can Zuru. Kuma ya ce zai yi musu 5 kilomita na township. Jama'a, akwai shugaban da ya gama gaba ɗaya haka? To insha Allah mu muna godiya ga Allah da ya ji roƙon bayin Allah, roƙon uwayenmu, roƙonmu, roƙon matasa cewa muna son ya kawo mana shugaba na ƙwarai, to Allah ya ba mu Ƙauran Gwandu. Don haka 4 plus 4, 4 plus 4. Allah, insha Allah, na gode.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato jama'a, ƙara haƙuri, mutane sun yi yawa kuma hidimomi sun yi ma mai girma gwamna yawa na jama'a. Akwai jarumayya wuri, jaruman Maginga tana nan, wato Honorable Halima Mai Buje da tawagar mata bila adadin. Ku yi haƙuri, ba za ku samu jawabi ba, amma mai girma gwamna yana godiya a dangane da irin gudunmuwar da kuke kawowa. Yanzu kuma lokaci ya yi da ya kamata mu natsu mu tattara hankalinmu a waje ɗaya domin jagoranmu, jigonmu, abin alfaharinmu, mai girma, mai daraja gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Comrade Dr. Nasiru Idris Gwarzon Daular Usmaniya, zai yi jawabi a halin yanzu. Your Excellency, sai ce bismillah.
Na ba mu ran musu ba.
Ismul A'azam. Ya Allah ga Nasiru nan. Fama mai ya zama na daban. Da ya fara ya wuce haka nan. Zan kana cika alƙawali. Ga gwamna nan mai kyawun fasali. Da kyawun jadawali. Mu zo zama yau badali. Da kake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. APC! APC! APC!
Allah shi ma shugaban ƙasar Najeriya Kauran Gwandu.
Jama'a, mata da maza, Assalamu alaikum. Yau 1 ga watan Januwari, 1 ga watan 1, hijira ta 2025. Allah ya ƙaddari yau zan yi addressing ɗin ƙungiyoyi daban-daban a cikin faɗin wannan jiha. Kamin in je can, ina godiya bisa ga jami'an da suka shirya wannan tattakin. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Kamar yadda na ce, na fi kowa farin ciki saboda idan mutane an duba, mafi yawancin mutanen da suke wurin nan duk matasa ne, mata da maza. Kuma ya dace su yi wannan tattakin, su zo wannan gidan na gwamnati su nuna goyon bayansu ga wannan gwamnati, su nuna goyon bayansu gare ni a matsayina na jagoransu.
Allah shi kama ma Kauran Abdullahi Gwandu. Shugaban ƙasa nika fata.
Ina son ƙara ba tabbacin cewa wannan gwamnati, gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce. Kuma mun zo, duk wanda yake wannan wurin ɗan Kebbi State ne, da kuma masu sha'awa da Kebbi State. Kowa ya san yadda state capital ɗin nan take. Kuma kowane gwamna da ya zo ya yi nashi ƙoƙari. Mu kuma mun zo mu ƙara bisa ga ƙoƙarin da kowa ya yi. Amma mutane sun san ido mudu ne. Ba ni da wani aiki wanda ya rage In tabbatar da cewa na wa mutane ayyuka na alheri. Bayan yin ayyuka na alheri kuma an taimaki mutane. Saboda haka kwamishinan ayyuka ya faɗa, advisor na political ya faɗa. Abin da ya rage yanzu kuma mu dubi ƙungiyoyi mu tallafa musu. Ƙungiyoyi sun wahala, kuma in Allah ya yarda taimako zai kai ga ƙungiyoyi daban-daban in Allah ya yarda. Babu wata ƙungiya wadda za a fitarsuwa. Kowa in Allah ya yarda kowace ƙungiya za ta mori wannan gwamnati. Mutanenmu 'yan siyasa an taimake su, ma'aikatan gwamnati an taimake su. Saboda haka masarautun ne ma ba a manta da su ba, an taimake su. Abin da ya rage yanzu ƙungiyoyi na maza da ƙungiyoyi na mata, kuma in Allah ya yarda za a taimake su. Kun kama, kun yi tsaye, kun kama an ci zaɓe. Mun yi ayyuka na alheri a ko'ina a faɗin wannan jiha. Saboda haka yanzu inda za mu sha gaba shine inda za a taimaka ma al'umma. Kamar yadda kun ka sani, wannan gwamnati ba ta faɗin, ba ta alƙawarin abin da ba ta iya ba. Abin da duk mun ka tsaya gaban mutane mun ka yi magana, mun ka ce za mu yi, in Allah da za mu yi. Muna godiya duk wanda a gwamna a faɗin Najeriya, ba ma a faɗin Najeriya ba, a ko'ina ya samu irin wannan taron na matasa, mata da maza, to sai ya gode mu Allah. Wannan taron idan Allah ya kai mu 2027, abin da muka biɗa kaɗan muka biɗa mu ƙara da wannan taron mu ci zaɓe. Saboda in mun ka duba mun ka dubi kowane mutum nan da matar shi da ɗiyan shi, kai har da sarakuninsa, ya samu irin wannan taron, to ya san cewa tahiyar nan tashi mai albarka. Saboda haka muna godiya, kuma muna tabbata muku cewa wannan gwamnati za ta yi da hanyoyi daban-daban za a taimaka. APC! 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 Jama'a, kamin in ƙare.
Ga saƙon Nasiru ɗan Musa Jega. Yana ƙaura ya ɗaga ya ɗayo. Daga cewa ya ɗaga ya ɗayo. Ga kuma na faɗin maga ya ɗayo. Ya sarki ya ɗaga ya ɗayo. Ga ya ɗaga ya ɗayo. Ga Bello ɗaga ya ɗayo. Ga AI sun ɗaga ya ɗayo.
Mun kawo ƙarshen wannan tattaki. Saboda abin da duk aka Kuma soyayya duk da aka nuna wa ni, an nuna mini ita. Yanzu abin da ya rage, a saurara a ga abin da zai yi wa bayan in Allah ya yarda. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ka kunna min mic. Mic.
Please, people can testify and stand as a witness and see the solidarity rally organized by
Anas, Anas,
women groups and the lovers of APC. They have come to pay their allegiance and also to acknowledge the good work this administration is doing for the people of Kebbi. So this is a clear sign that we are in the right track. You can see the number of people that came on this solidarity rally. And like I said, it's a clear sign that there is no any party in Kebbi State than APC. By God's grace, they have acknowledged we have done it, and they have acknowledged. And I promise them that we will also do it again. This 2025, inshallah, Kebbi State people will laugh because we will continue to execute projects that are having direct bearing to our people.
You made mention of the support you are going to give to association. Can you highlight more?
Yes, because the support is to assist them so that they can stand on their own. There are so many associations, and the government has planned it in the 2025 budget that will help them so that they can stand on their own. So we will do everything possible to assist these groups so that, like I said, they can stand on their own.
Your Excellency, with what you saw today, what's your call to the opposition party in order to come together so as to
What I saw today, already I have been calling on opposition. Because the politicking, we have finished the politicking. What we are doing is governance. And they have seen it physically. We don't promise something that we cannot fulfill. They have seen we have transformed this state. I have been mentioning people should go to their local government and see works that is going on in those their local government. Particularly the state capital, Argungu Township, Yauri Township, Ngaski, and so many other local governments. And now, by God's grace, by this January, we flag off 87 kilometer Koko to Dabaji. All arrangement has been finished. And by God's grace, we will do it so that the four local government in Zuru Emirate will feel a sense of belonging. They will feel that this government is their own government. And this administration did not forget about it. On the issue of workers, we have implemented minimum wage. I think I will be the number second or third to implement minimum wage. And what the Labour Committee, state government and the Labour Committee, what the Labour Committee brought, that is what the state committee adopt. That is why you don't hear any complaint that we are not being paid or we are being shortchanged and so on and so forth. We make sure that we justice to workers. The secretariat, we are finished the secretariat. And we are inviting Mr. President to come and commission all the projects that we have executed, including the secretariat, so that we house our workers in the same. In Kebbi State, we are giving free education because we are paying NECO, we are paying WAEC, we are paying registration of all Kebbi State indigenes studying in various universities and College of Education and polytechnics and other tertiary institutions in Nigeria. And we have been paying school fees for our students that are studying outside the Nigeria. We have improved feeding for our students.
So that they can stay in the school. So all these things we are doing it in order to assist the parent, assist the student, to ensure that students remain in their various schools and studies.
Thank you so much.